Matsaloli da kuma amfanu da kuɗin Eco na bai ɗaya zai haifar a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Barkanku da jimirin sake sauraron mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka. Matsaloli da kuma amfanu da kuɗin Eco zai haifar a ƙasar Nijar. Masana tattalin arziki na ƙasashen Sahel sun bayyana cewa kuɗin Eco yana da matuƙar amfani, amma kafin a yi shi ya kamata a yi dogon nazari a kan shi. Sanin kanku ne Turawan Faransa suke riƙe da wannan yanki na Sahel, duk da dai cewa an ba da 'yancin kai amma a rubuce, kamar yadda 'yan adawa suke ci gaba da matsa ƙaimi dangane da 'yancin da aka bawa yankin Sahel, musamman ma ƙasar Nijar. Kuɗin Eco da aka bayyana za a yi shi domin kasancewar kashewa na bai ɗaya, amfaninsa da kuma illolinsa. Amfaninsa na farko shine za a samu sauƙin cinikayya tsakanin ƙasashen da suke wannan yanki na Afirka ta Yamma, ma'ana Eco, ECOWAS kenan money. Za a samu sauƙi wajen cinikayya da saye da sayarwa, domin kuwa zai sauƙaƙa domin duk ɗan ƙasa idan ya je wata ƙasa ba tare da yana yin canji ba. Babu ruwansa da canji, ma'ana a canja kuɗin wannan ƙasar zuwa wannan ƙasa, domin a wannan canji ana rage darajar kuɗin ƙasa. Wannan shine amfani na farko da kuɗin Eco zai fara haifarwa. Amfani na biyu shine zai dakatar da karyewar farashin kuɗaɗe da suke a yankin Afirka, wanda ya kai ya kawo ƙasashe da dama har ma manyan ƙasashe kamar irin su Najeriya sun samu karayar arziki dangane da lalacewar da naira take. In aka ce akwai Eco za a samu sauƙin tattalin arziki, ma'ana kuɗi zai tsaya na bai ɗaya. Amfani na uku shine zai samar da tsaro ba tare da ana yawan canje-canje ba, domin kuwa wannan canji da ake yana matuƙar bawa 'yan kasuwa matsala. Amfani na huɗu shine da kuɗin Eco zai samar. Kuɗin Eco yana da matuƙar amfani musamman ga manoma wajen sayan taki na ƙasa da ƙasa ba tare da ana samun hauhawar farashi ba. Kuɗin Eco dai wanda aka ayyana za a ƙaddamar da shi daga nan zuwa shekara 4 masu zuwa. An ga cewa shugabannin Afirka ta Yamma sun matsa ƙaimi, musamman shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar, wanda yake cewa dole sai sun dakatar da amfani da Faransa ma gabaki ɗaya. Matsaloli guda huɗu da kuɗin Eco zai bayar ku su ne: Turawa za su sa ido akan wannan kuɗaɗe kuma za su yi duk mai yiwuwa su ga cewa wannan abu bai tabbata yadda suke so ba. Sanin kanku ne duk shugaban da zai zama shugaba a nahiyar Afirka sai ya je irin ƙasashe masu ci gaba kamar irin ƙasashen Amurka da Faransa da Ingila, ma'ana Birtaniya kenan, domin ya je su karanta masa irin ƙa'idojin da suke so ya bi a kai. Kun ga kuwa idan aka ce za a yi kuɗin bai ɗaya, ma'ana Afirka za ta samu 'yanci kenan, dole Turawa za su sa ido a cikin wannan abu. Matsala ta biyu da kuɗin Eco zai bayar shine wurin kashe su cikin gida, ma'ana 'yan ƙasa sun saba kashe waɗansu kuɗaɗe wanda da suke amfani da shi. Sannan za su ga cewa an kawo musu matsaloli ma'ana na canjin kuɗi kamar yadda aka yi shi a Najeriya ake ta kuka. Kamar Faransa da ta bawa Nijar kuɗinsu na sefa na yankin Sahel, su ma nan za a samu matsaloli kafin ya karɓu a hannun al'umma. Matsala ta biyu da kuɗin Eco za ake ganin zai iya samarwa shine rashin sanin su da kuma rashin iya kashe su. Kuɗin Eco dai da ake so a ƙaddamar da shi a nahiyar Afirka kuɗi ne da ake ganin idan ya karɓu zai matuƙar ƙarfi. Amma kamar yadda muka ce muku, ƙasashen Turai ba za su zuba ido a karya musu kuɗi ko a lalata musu shi ba. Wannan abu ana ganin cewa in ba mulkin soja ba, ba kowa ne yake iya ƙaddamar da irin wannan abu ba. Domin idan gwamnati ta ce za ta yi, musamman ta farar hula, akwai 'yan majalisu da za su kawo tseko a cikin waɗansu abubuwa wanda ba za su bar abin ya tafi yadda ya kamata ba. Kar mu cika ku da baki, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗorar da sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu.